A'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sunana Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, babban mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya akan harkokin yada labarai, kuma ni ne maji daɗin ƙasar Darmanawa a title irin na gargajiya, kuma ni nake jagoranta harkar 'yan gwagwarmaya na gidan sanata wanda suke ba da gudunmawa a kafafe na yada labarai irin naku da sauran makamantansu, a musamman rediyo, a tafiyar mai girma Sanata Barau Jibrin.
Masha Allah. Wace irin gudunmawa siyasar gidan Sanata Barau Jibrin take bayarwa ga al'ummar jihar Kano?
To alhamdulillah, kamar kullum wannan tambayar tambaya ce wadda ko gari ka shiga ba Adamu ka samu ba, ka shiga da ita cikin al'umma kake neman cewa wace irin gudunmuwa siyasar sanata take ba al'umma. Ai gudunmuwa ce mai yawa. Daga cikin gudunmuwa, duk duniya, duk wata ƙasa da ta ci gaba a duniya, da ilimi take tunƙaho. A ilimin nan shi ne yake bambanta al'umma zuwa al'umma, wanda duk wata ƙasa da ta tasirantu da tasirin ilimi da technology da kimiyya da sauran abubuwa, za a ga cewa tana tunƙaho, tana jin daɗi, saboda ta san ta yi producing ɗin mutanen da za su ciyar da ƙasar ta gaba. To wannan salo mai girma sanata ya ɗauka na ganin cewa ya za a yi bunƙasa ilimin al'ummarmu. Ya bunƙasa ilimin al'ummarmu a matakin farko ta hanyar matso da jami'o'i jikin al'ummarmu, wanda jami'o'in nan fitattu ne. Lokacin da ya zama sanata karo na biyu, ya zama shugaban kwamiti na Tertiary and Third Fall. A wannan lokaci ya amfani da damarsa ganin cewa shi wakili ne na mutanen da suka shafi yankunan karkara. Dukkanin garuruwan da yake wakilta, ƙananan hukumomi 13, yankuna ne da sun yi nesa da irin makarantarmu da suke cikin gari. In ka ce mutum ya taho daga Gwarzo, ko ya taho daga Shanono, ko ya taho daga Tsanyawa, ko ya taho daga Gabasawa, kullum a ce sai ya zo BUK, ko sai ya zo Northwest, ko sai ya je Aliko Dangote, to ka haɗa shi da aiki. Wannan sanata ya sa ya amfani da kwakwalwarsa wajen ganin cewa ya ƙirƙiri makarantu, ya jawo su yankinsa, ya kai kowace ƙaramar hukuma. Ita ce makarantar da ake kira NOUN, ma'ana National Open University. National Open University ɗin nan an samar da ita ne domin karatu daga gida. Mutanen da suke da sabgoginsu, suna da ayyuka, suna da abubuwan da za su hana su je su yi karatu regularly. Wannan ta sa aka fito da wannan tsari domin cewa mutane su je su yi irin wannan karatu. Wannan ta sa sanata ya ga cewa to mutanensa manoma ne, mutanensa kiwo suke, mutanensa wasu al'amuransu duk suna yi ne a ƙauyukansu, a garuruwansu, amma suna da sha'awa su yi karatun boko. Wasu sun yi karatun sakandare, suna zaune, suna so su yi jami'a. Irin wannan nisan ya sa su ya sun zama discourage, ma'ana sun zama gwiwarsu ta yi sanyi. Wannan ta sa ya ce to bari ya haɗa kai da wannan makarantar. Lokacin Abdalla Uba Adamu Professor, Allah ya ƙara masa lafiya, suka yi negotiation da mai girma sanata, aka yi iyayen da aka yi. Har a lokacin na ji Abdalla Uba Adamu yana buga wa Sanata Barau Jibrin stamfi cewa ya taka rawa, ya ba su gudunmuwa wajen zaman makarantar mata zama. Don da idan an yi wasu kwasa-kwasan da kunji-kunji, ba sa zama abin da ake kallon su a matsayin wasu kwasa-kwasai. Amma mai girma sanata da ya samu wannan kwamiti ya tsaya tsayin daka, don haka su ma suka zo dukkanin ƙananan hukumomin sa 13 suka samar da wannan makaranta, aka yi ta a ƙaramar hukuma, aka samar da injinan da za su ba da haske, aka Da motoci, aka samar da malamai, aka samar da ma'aikata 'yan wannan karamar hukuma. Aka ɗebo mutum 11, aka sama musu aiki a cikin wannan makarantar domin 'yan wannan karamar hukuma. Kana ɗinkin hula ka, sai dai ka zaga ta baya ka je ka shiga jami'a ka yi karatunka. Kana kiwon ka, sai dai to irin wannan ilimi kenan. Sannan na biyu, Sanata Barau Jibrin ya ga cewa me zai yi? Akwai makaranta da ake kira polytechnic. Polytechnic mafi yawancin su makaranta ce ta koyon sana'o'i da gogayya da kimiyya da kunji kunji. Ya ce ya zan yi? Sai ya tsaya tsayin daka, ya ga cewa ya samar da fili, ya samar da fili, ya fara planning na gine-gine da consultant, ana gine-gine, ana gine-gine, yana ta shige da fitan yadda za a samu masa da Federal Polytechnic. Kamar yadda ka sani cewa ba kowace jiha ce take da Federal Polytechnic ba, amma haka Sanata Barau Jibrin ya tsaya tsayin daka sai da ya kawo Federal Polytechnic garin Kabo. Ta kai yanzu zancen da nake maka, wannan makarantar ta fara yaye ɗalibai. Kai, sai ya ga cewa ya ma za a ce a tsaya kawai a ringa yin diploma, ko a tsaya an yi diploma a wani, a'a, a yi converting ɗin makarantar nan ta koma jami'a. Ya shiga ya fita majalisa, ya yi duk abin da zai na tsarin doka, ya tsaya tsayin daka, ya yi pushing wajen mai girma shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu. Bola Ahmad Tinubu ya yadda, ya amince. Yanzu zancen da nake maka, makarantar nan ta zama University of Science and Technology Kabo. Wannan irin ci gaba ne da Sanata Barau Jibrin ya kan a harkar ilimi. Sannan akwai makarantar Maitama Sule University, Maitama Sule University of Education. Da ba haka take ba, da kawai FCE ce, FCE ce da aka je kai NCE ɗinka, ka yi karatunka, ka yi kaza. An daɗe shekaru ana ta so makarantar nan yadda ta shahara ake zuwa a karatu daga ko ina a Najeriya, me zai hana ta zama jami'a? An shiga an fita, an yi, an yi, amma da yake ta haɗu da gwarzo jajirtacce wanda ya damu da al'ummarsa, sai da ya shiga ya fita, ya tsaya tsayin daka. Yau zancen da nake maka, sanadin Sanata Barau Jibrin, makarantar nan ta zama Maitama Sule University of Education. Wannan abubuwa ne na ci gaba. Sannan sanata a cikin al'ummarsa shine mutum individual wanda yake ɗaukar nauyin karatun yara. Yanzu idan ka je Dutsen Ma, sanata akalla akwai sama da mutum 5,000 yana biya musu, suna yin karatu kyauta tun daga fara digirin sa su gama. Kai, dan jin daɗi ma sai ga cewa to me zai hana ma a ce yara wai daga rana ko daga ina sai ka tafi, a'a, a zo a samar da study center, wasu cibiyoyi na wannan jami'ar a wannan garin namu na Kano. Yanzu suna nan, akwai cibiya a Rano, akwai cibiya a Gaya, akwai a Minjibir, akwai a Madobi, akwai a kaza, akwai a kaza, gurare daban-daban aka samar da cibiyoyi da yaran mu dai za su samu sauƙi domin su ma su yi gogayya da duniya. Sannan ya ɗebi yara ɗalibai ya fitar da su waje su je su yi karatu, irin karatun da ake takama da tunkawo da shi a duniya, wani karatu da ake ce masa robotic science da wani karatu da ake ce masa AI. Wannan AI din yanzu ya zama abin da ya zama a duniya. Yara suna nan barjiki, ya tura suna je suna ta karatuttuka. Sannan kuma yakan bi makarantu kamar BUK, BUK misali, da makarantunmu na cikin gida irin su Kumbotso da irin su management da sauransu. Yakan bi duk lokaci bayan lokaci, yakan kai scholarship irin wayannan makarantun. Ka gana ba ɗalibi tallafin karatu 50,000, 30,000, dubu kaza, duk ana irin wayannan abubuwa. Duk abubuwa ne da suka shafi tallafa wa al'ummarsa. Kakkacewa ya tsaya kawai a iya wanda suke gaba da sakandare, yan sakandare ma bai bari ba. Haka ya zo ya samu yaran nan, ai wani daga makarantarsu zuwa sakandaren da zai je daga ƙauyensu za ta iya kai kilomita 5, kilomita 6, kilomita kaza. Kai, a yi providing, ya samu musu da kekuna. A lokaci ɗaya sai da muka raba kekuna sama da 1,000, muka zo muka ƙara raba sama da 1,000, muka zo muka ƙara sama da 1,000. Aka je makarantun nan aka yi musu gyare-gyare, aka samu musu da allo irin na zamani, aka samar da kayan koyo da kai malaman su. Aka ce a akwai zamani ya zo yanzu, akwai irin tab ɗin nan, wata 'yar karamar kwamfuta haka mai kamar waya haka. Sanata ya biya samar da duk principal da ka sani suke irin wa'annan a yankin sa, haka ya samar musu da irin wa'annan makarantun. Da haka ko a nan ka tsaya kawai a fannin ilimi, ka san cewa mai girma Sanata Barau Jibrin ya ba da gudunmuwa, ya taimaki al'ummarsa, domin na gaya maka ilimi shine mabuɗin komai. Duk wani abu da zai biyo baya, biyo bayan karatu, ya biyo bayan ilimi. Wannan shine kaɗan daga cikin irin gudunmuwa da Sanata Barau Jibrin ya ba wa al'ummarsa. Duba da yanayin lokaci, sai ba za mu tafi kan abin da muku tambaya ba. Ka san kana raba Allah biyu kullum, zuciyarka kai ba ta da kyau, gani kake kamar wani abun ma Allah ba zai iya yin sa ba.
Kuma Allah ya yi misalai da yawa, ya yi abubuwa da yawa, ya yi abin da duk ya kamata cewa mu sakankance mu bar wa Allah ikonsa cewa shi yake yin komai. A Sanata Barau Jibrin, kamar yadda ka faɗa, ya asali can ma lokacin yana karamar kuma taron ɗan majalisar tarayya yi. Sanda ya taka rawa a majalisar tarayya, ita ce ta fito da Sanata Barau Jibrin, duk duniya ta san waye shi, domin shi ne mutumin da ya zo a majalisa. In dai kana maganar ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar tarayya, in dai kana magana duk Najeriya ba ɗan majalisar tarayya da ya fice ko sifika na wannan lokacin, sai da aka zo rigimar Obasanjo sannan ya fice. Amma Sanata Barau Jibrin ya yi fice wajen ganin cewa ya yi abin da ya kamata, don a wannan lokacin shi ne wannan constituency project ɗin da kaji ana kafafa, 'yan majalisun jiha suna kafafa, 'yan majalisun tarayya suna kafafa, sanatoci suna kafafa, shi ne ya kirkira shi, ya providing ɗinsa, shi ya kawo shi majalisa, har majalisa ta amince. Yau gashi ana ta amfana, ana ta morarsa. Sannan kuma mai girma Sanata Barau Jibrin da ya tafi Senate ɗin nan, kware kwa lokacin da ya shiga, saboda gogewarsa, tun da sanata ne na farko, ya je ya zama shugaba na mataimakin shugaban kwamiti na man fetur. Kwazansa ma ya sa aka ga cewa ya zo ya zama shugaban kwamitin man fetur ɗin ma. Daga baya ma ya zo ya zama tertiary and third kamar yadda na gaya ma. Kai ƙarshe, saboda gogewarsa, sun tuna irin yadda ya ringa kasafin kuɗi a wancan lokacin 99, domin shine shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar tarayya. Haka majalisar Senate ta tsaya tsayin daka sai ta bashi shugaban kwamitin kasafin kuɗi. Wannan gogewar da jajircewa da irin abubuwan da ya ringa kawo al'ummarsa na ci gaba da abin da ya ringa yi na ƙasar nan, wanda ya zama sai ka ce lahira a wannan lokacin. Lahira ka san ita ce kowa sai ya je. To haka Sanata Barau Jibrin ya zama. Idan ka je gurinsa, kowa ƙoƙari yake ya zo ya kawo cappa wajen ganin cewa ya dafa masa, ya kai wasu ayyukan alkhairi yankinsa. Haka ya ringa yi, ya taimaki mutane da yawa, sanatoci na ƙasar nan, 'yan majalisunmu, sanatocinmu na wannan lokacin da muke da su a jihar nan, 'yan majalisunmu na tarayya na jihar nan, 'yan wa. Haka Sanata Barau Jibrin ya ta amfani da wasu. To wannan dalilin shi yasa mutanen Kano, ba Sanata Barau Jibrin ba, jama'ar Kano. In na ce maka jama'ar Kano, ba na so in ware maka dukkanin wani sassa da ka sani na mutanen Kano, al'ummar Kano. Shi mutumin Kano ya san kyautata, ya san alkhairi. Duk lokacin da ka ji yanzu ni ka ji labarin cewa ai ga wani mutum can a Enugu sunansa Ogochukwu, amma mutum ne da ya shahara wajen bi yana taimakon marayu, yana taimakon marasa ƙarfi, yana ɗaukar nauyin yara, yana ɗaukar nauyin kaza, yana ɗaukar nauyin kaza. Wallahi a Kano kake, gashi dai Ogochukwu aka ce, kaga ai arne ne, amma wallahi sai ka ji kana ƙaunarsa. To wannan ta sa mutanen Kano suka ji suna ƙaunar sanata, saboda da yawa ai ba a yankin Kano ta Kudu yake ko kusan tarar ba, Kano ta Arewa yake, amma kyautatawarsa, alkhairinsa, hidimarsa sai da ta kai cewa hidimar da yake yi fa baya yin ta iya Kano ta Arewa. Domin ni ɗin nan na jawo a yanki na na Tarauni, a mazaɓata ta Darmanawa, a cikin chapter ɗan tsinki, na jawo ya zo ya gina katafaren ajujuwa har guda uku, wanda ta haɗa da fanka da wutar lantarki da komai. Kaga ba yankinsa ba ne. To haka yake a yankuna daban-daban wanda ba yankinsa ba, ya kawo irin wannan ci gaba. Sanata Barau Jibrin in ya tashi rabon mashinansa, ba zai ce a Kano ta Arewa, sai ya waro, sai ya ce a kai kudu, a kai arewa. Motoci sai ya ce a kai kudu, akwai kudu, a kai a kawo Kano Central. Duk taki in zai raba zai ce a kai kaza. Duk wani alkhairinsa za ka ga mutum yana gida kawai sai dai a ce taho a yan yan waye, haka haka. Wannan ta sa mutane suka ga cewa lalle lalle idan so ake yi a ci nasara, sakamakon irin ci baya da wannan gwamnatin mai kama da ƙugun kura, wannan gwamnatin mara amfani, gwamnatin da ta cutar da jihar Kano, ta mai da Kano baya ta fuskar ilimi, ba wani abu da aka daga tartibi sai ka shiga makarantu ka je ka ji irin koke-koke da ake yanzu bisa zarge-zarge da nake ji, irin wasu abubuwa da irin iya wane ko shugaban hukumar nan da take kula da science and wane ne, ES ne ko PS ko wane ne. In ka je ka ji wasu irin abubuwa da suke faruwa, in abu ya zo sai ka ga mutum ƙoƙari yake ya sa ɗansa, ƙoƙari yake ya cusa ɗansa, ƙoƙari yake kaza. Duk haka zaka ji zarge-zarge a ma'aikatu daban. An lalata harkar ilimi, harkar lafiya, an ka je zero komai. Mutanen Kano sun koma baya. Kai asali ma tattalin arzikin jihar Kano, gwamnatin tana zuwa a sati 2 ta yi raga-raga da tattalin arzikin Kano. Me yake motsa tattalin arziki? Kasuwanci. 'Yan kasuwa guri.
Daban-daban an bi su an turmushe su. Mutum ya kafa kuɗin kasuwarsa ta biliyoyin kuɗi, ta miliyoyin kuɗi. Wani ya zo ba ma kasuwar, a'a, shi shara yake a gurin ya ciyar da iyalinta. Wani kuma a'a, abin da yake yi ya ciyar da iyalinsa shine ya kawo ya zo ya ciyar da abinci a gurin ko ta sai da abinci. Aka zo aka tarwatsa gurin nan. Yau gurin nan ba abin da ake. Daga baya ma gurin sai da ya koma dandalin kwacen jaka da kwacen waya duka. Wannan ya sa mutanen Kano suka damu, suka ce to ba wanda zai zo, duba da irin abubuwan da ya yi bayan ya samu dama, ya nuna cewa shi fa zai iya riƙe kowa. Mutanen Kano suka damu, suke ganin cewa to ba abin da ya dace Sanata Barau Jibrin ya yi bayan ya gama wannan kujera. Duk da ka san a girman kujera da furejar kujera da taimakon kujera da kaza, wannan deputy senate president ta fi kujerar gwamna. Amma gwamna shine mutumin da za ka zo iya jihar ka, ka zo ka kawo wannan shirman da ake a jihar Kano, ka zo ka kawo ci gaba a jihar Kano. Wannan ta sa mutanen Kano suka damu cewa lallai Sanata Barau Jibrin ya zo ya zama gwamnan jihar Kano, ya zo ya kawo musu ci gaba, ya zo ya fidda su daga halin da wannan gwamnatin ta saka su, ya zo ya kawo musu hali na bunƙasa ilimi da tattalin arziki da mutunta mutanen Kano da girmama mutanen Kano da zuwa ai gwamna mai tsatsan gwamna bai ma mai harigido wanda kawai tunaninsa shine me zai kawo mutane na ci gaba. Don haka wannan magana cewa wani ma ya zo yana cewa wai za a yi bi babu za a yi kaza, a baya ma an faɗa lokacin da mutanen Kano suka zo 2023, aka zo ake ta rigingimu, 'yan takarkari suka fito. A wani lokacin mutanen Kano suka yi tsalle suka dire, suka ce in dai ana so mu ci zaɓe a tsaye da Sanata Barau Jibrin, in dai ana so mu ci zaɓe a tsaye da Sanata Barau Jibrin. Mutanen Kano suka yi tsalle suka dire, 'yan jam'iyya na gaskiya, ba irin 'yan kiɗan ka na jiyo ko yaran wasu ko kaza ko kaza ba, suka dire suka ce a tsaye da Sanata Barau Jibrin. Amma ba a ji ba. Allah ya yi abin da ya yi, mun gode Allah da ni'imar da ya mana. Allah ya abin da ya aka tsaye da wasu takara, kuma Sanata Barau Jibrin ya karɓa. Allah shi kuma ya kaddara sanatansa zai koma, ashe zai je ya zama ma mafi mukamin da ya fi kowa a jihar Kano, domin yanzu shine na biyar duk Najeriya, ba magana Kano ba magana Arewaci, duk Najeriya shine na biyar. Wannan ta sa a wancan lokacin da aka yi wannan, kaga dai abin da ya faru. Sai muka zo wayannan mutanen da suka zo da propaganda ana gwamnati a lokacin suka ce ba a iya ba, ana yi da 'ya'ya, ana yi da surukai, ana yi da wane ne, ana cuwa-cuwa a kwangila, ana duk abin da suka ringa zargi a wancan gwamnatin. Yanzu wannan gwamnatin bisa zargi ta ninninka wannan badakalar ta. In aka fito maka da wani abin, billahi la ilaha illa huwa, da a ce jami'an gwamnati na har zuwa gwamna a ce da akwai ta ida a jikinsu, wallahi tallahi ba za su iya tafiya suna da kai ba, sai dai su ringa sun da kai, ba za su iya haɗa ido da mutanen Kano ba. Amma Allah ya taimaka a wancan lokacin ba a yi abin da aka yi ba. Allah ya yi, mun gode. Wasu suka tsaya ta aka suka zaɓi dama, kuma damar da suka samu ita ta daɗa haska Sanata Barau Jibrin, domin da suka samu dama muka rasa gwamnati. Kagan an rasa gwamnati, ai kowa kama gabansa yake, ai watsi da kowa, yan jam'iyya su ta shan wahala saboda ba su da gwamnati, kamar da yan Kwankwasiya suka ringa yi a baya da ba su da gwamnati, su ta bagan bagan. Amma Sanata Barau Jibrin sai ya buɗe hannunsa ya ce to ai ofis ina babban ofis ne, ofis ne da mutane da yawa za su iya zuwa su ci abinci. Ya ɗauko ƙaton daro, ƙaton akushi, ga kayan daɗi a cikin, ce to kowa ya zo. Da waɗanda suka yaƙe ni suka ce ko kansila ba zan ƙara samu ba, zan yi bi babu, ba zan samu sanatan ba balle in samu gwamna. Da wanda suka yi ta cin dunduniya sai an ga bayansa, ya ɗebo maƙiya da masoya da kaza, ya ce duk ku zo ga akushi ku sa hannu duk mu ci. Haka ya zuba kowa a ofis ɗinsa, sama da mutum 2,000 da wani abu yanzu SA ne da SLA a ofis ɗinsa suna jin alert. Sama da yara a yanzu daga zaman sanata zuwa sama da yara 2,500 da wani abu an sama musu permanent and pensionable a gwamnatin tarayya. An sama wasu manya-manyan mukamai bayan mun faɗi gwamnatin da shine mai babban mukami. Haka ya ringa zuwa can ya je ya samo wancan board member, ya samo wancan MD a guri kaza, ya samo wancan chairman a guri kaza, ya je commission na National Assembly a cusa wancan, ya samo wancan GM guri kaza. Haka yake ta yi, ya buɗe hannunsa ya shigo da kowa, ya taimaki kowa. Don haka mutanen Kano suka ga cewa to ai shi mai kyakkyawar zuciya ce, baya riko, baya cewa mai kai mun kaza sai na rama ko kai kaza sai na a'a, baya wannan, saboda ya nuna alamu ya zo ya rungumo kowa, ya yi kowa. In kai masa zai ce ai na zama shugaban kowa, da wanda ya yi ne da wanda bai yi ne ba, kowa nawa ne. Da haka kaga ya buɗe duk jihar Kano, ya shigo da kowa, yake yin kowa, kowa ya taimaki kowa. Wannan shine dalilin da sa mutanen Kano a yanzu haka suka gigice, suka damu cewa a tsaye da Sanata Barau Jibrin, kan mu maimaita abin da aka yi a baya, a bashi takara. In dai so ake ƙarfe 11 zuwa 12 wannan malalaciyar gwamnatin da ta jefa Kano a cikin masifa a zubar da ita, a kada ita, ka ji ana celebration kafin sallar ƙarfe 1 ta 'yan izala, Billahi lazi la ilaha illa huwa, tsaye da Sanata Barau Jibrin. Wannan shine ra'ayin mutanen Kano, ba wai ra'ayin yan jam'iyya ko wani abu. Kuma duk wasu kulle-kulle da za a yi wannan aje a yi, an yi abin da ya fi haka ma a baya. Ba abu kai in muka taho takarar Barau ba mu ga irin wayannan abubuwan ba, to jikin mu ma fa sai mu ji zuciyar mu ta kare. Amma da mun ga matsiyatan cikin gida, da mun ga 'yan hasada cikin gida, da mun ga sun haɗa kai da matsiyatan waje inda ba sa son ci gaban Kano, 'yan baƙin ciki da 'yan hasada, a'a kawai ba laifin kowa kar za ka ce wai mai Barau maka ne kake gaba da shi, sai ka ga ya hau sun kuye sun kuye kawai hasada. Dan me komai za a ce Barau? Dan me komai za a ce kaza? Dan me komai za a ce kaza? Wannan shine damuwarsu. Don haka mu dai mun faɗa, mun fita, kuma alfarma Annabi Muhammadu, wannan niyya ta mutanen Kano da suka shafi attajirai, 'yan kasuwa, matasa, 'yan boko, mata, dattawa, dukkanin wani rukuni na mutanen Kano, da masu sarauta amma masu hankali, da masu kaza, da masu kaza, da masu kaza, suka dunkule suka ce to a fitowa da Kano mafita. Sanata Barau Jibrin in ka tsaye da shi, wallahi an gama komai. A'a, dan rabo kai, ai shi sanata baya raba kan kowa. Yanzu ba baka tarihin yanda ya rungumo kowa. Ai rabo kan shakiyanci ne da hasada da iskanci irin na siyasa, amma ba wani maganar rabo kai. Shi sanata shi kowa nasa ne. Domin idan yau kaga cewa a wani yau ya zo ya ce na aje mukamin da sanata ya bani saboda zan bi Murtala Sule Garo, a'a na aje saboda zan bi Abba, na aje saboda zan yi kaza. Shekara 2 da muka faɗi gwamnatin, mai isa Abba ko Murtala ko waye ba su riƙe ka ba? Duk watan duniya suna baka alal, sai da ka samu albashi sama da shekara 2 muna jin alal aljihun. Duk watan duniya sai mun ji kuɗi, duk watan duniya sai mun ji kuɗi. Kuma in gaya muku wani abu, wallahi allowance, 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 allowance mun karɓa. Ni yanzu ban san adadin allowance da muka karɓa a harkar kuɗi da muke karɓa a matsayin mu na SLA na mai girma sanata da kuma kunji kunjin su ba. To da haka dan yanzu ka zo ka ce na aje dan ka, ai baka burge ba. Abin da muke so, inda so kake ka burge, ka nuna cewa ka bi wani layi na yan hasada da bakin ciki, albashin da ka karɓa na tsawon wayannan shekarun, dan Allah dan Annabi ka neme mu, ko kuma ka je inda ake kaiwa ka rubuta takarda a rubuce, ka je ka mayar da wannan. Amma maganar rabuwar kai, wala wasu mutane ne kawai suka shigo da shakiyancin, suka shigo da shashancin su irin na siyasa, kuma suke so dole sai sun lalata wasu siyasa. Yanzu kamar yaron nan Abba Bichi, yaushe ya fara siyasar? Kwata-kwata siyasar ta shekara 10, 12, 13, 14 ce. Ya ɗauko abubuwa yana ɗan yi masu kyau, saboda da yana samun dattawa irin su sanatan suna ba shawara, yi kaza, yi kaza, yi kaza mai kyau, yi kaza mai kaza, yi kaza mai kaza. To aka wayi gari yau mutanen nan suna rigima, da wasu suna takara, duk da yanzu takarar ma na ga an zare wasu cikin hikima, domin duk tarurrukan da aka suna yi ba su kallon Gawuna ko da mutanensa ba, aka taɓa ganin su a gurin ba, saboda ana ganin cewa yanzu ba ma a zancen Gawuna. Shi kuma Murtala Sule Garo, kamar yadda muka fahimta, shi ma kamar takarar ba zai iya ta ba gaskiya. Shi yasa suka hikima suka janyo wannan yaron, tunda bai da dabarar siyasa, bai da wayo, bari su tunzuro shi ya zo ya ringa ba su kuɗi yana kashewa, suna nuna masa zai takara. To billahi lazi la ilaha illa huwa, Sanata Barau Jibrin no go area ne. In dai ka ratsa ka shiga, jallayi ne. Billahi lazi la ilaha illa sai dai ka da kana kuka. Mutanen Kano sun yi decision, Sanata Barau Jibrin suke so, ba wani magana. In kaga an je ana surutai, to kawai yan bakin ciki ne da wannan. Amma mu kanmu Sanata Barau Jibrin a haɗe yake, kuma ya nuna cewa zai iya runguma kowa, zai iya haɗa kan kowa, kuma zai iya gwamnan Kano, domin ya buga misalai kala kala. Tauraruwa TV ba abin da za a ce da ita gaskiya, sai dai a gode muku daga zuwanta zuwa yanzu. Tasha ce wacce gaskiya, gaskiya, gaskiya kun zo da abubuwa da yawa. Na hangi shirye-shiryen ku da kuke kala-kala, kuma